الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Gwallaga da ke nan cikin garin Bauchi a jihar Bauchi, a wannan yammaci mai albarka na Juma'a. Yau muna 9 ga watan Ramadan, hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallama 1444, wanda kuma yake daidai da 31 ga watan uku miladiya ta 2023. A wannan majalisi da muke tafsirin Alƙur'ani mai girma, da kuma muna cikin tafsirin Suratul Hajji, inda muke cikin tafsirin aya ta 40 a cikin wannan sura. A gabanin mu shiga karatu, za mu ansa kaɗan daga cikin tambayoyi da muka samu. A wannan ne yake tambaya game da menene halaccin mutum ya ɗaga hannu ya yi addu'a bayan sallar farilla. Ya halatta mutum ya yi addu'a bayan sallar farilla ko bayan sallar nafila. Al-Imam al-Bukhari a cikin littafinsa Sahih, a cikin Kitabud Da'awat, akwai babi da yayi addu'a ba'da salah, wato addu'a bayan sallah, sallah ta farilla da sallah ta nafila. Abinda dai aka sani shine bayan sallama daga sallar farilla, akwai abinda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake fara faɗa kafin ya juya kuma ya kalli mutane idan ya yi musu limanci, kamar yadda Aisha radiyallahu ta'ala anha ta ruwaito, haka nan Thauban shi ma ya ruwaito cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam idan ya gama sallah baya zama yana mai fuskantar alƙibla fiye da gwargwadon lokacin da zai ce Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya zal jalali wal ikram. Wannan ita ce gwargwadon abin da yake faɗa in yayi sallama, sannan sai ya juyo kuma ya kalli mutane. To ana so idan mutum ya gama sallah, yayi sallama a sallar farilla, to farkon abin da zai fara faɗa kenan astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah sau uku, sannan Allahumma anta salam wa minka salam har zuwa ƙarshe. Sannan kuma yayi azkar na tasbih, abin nan, subhanallahi da alhamdulillahi da Allahu akbar 33 uku, na ƙarshe 34, ko kuma 33 ya cike da hailala na ƙarshe. Sannan kuma da wasu abubuwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa in ya gama sallah, kamar Allahumma la mani'a lima a'taita wa la mu'tiya lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jaddi minkal jadd, kamar karanta ayatul kursi. To duk in ya gama waɗannan azkar ɗin da ake yi ba'da salah, to yana da damar kuma ya yi addu'a, ya roƙi Allah abin da yake so. Amma kada daga zarar ya gama sallah ya fara addu'a ba tare da ya azkar ba. Wannan shine abin da Ibn al-Qayyim alaihi rahmatullah ya bayyana a cikin littafin Zadul Ma'ad, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam baya dasa addu'a kai tsaye daga zarar ya gama sallar farilla yana mai fuskantar alƙibla. Yace wannan bai zo a sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, bai zo a wani hadisi sahihi ba. To wasu sai suka fahimci kamar yana nufin kwata-kwata ma idan an yi sallar farilla to baya daga cikin yin sunna, baya daga cikin sunna yin addu'a bayan sallar farilla. Haka wasu daga cikin masu karanta Ibn al-Qayyim bai nuna cewa ba a yi ba kwata-kwata, abinda ya nuna Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam baya yin wannan addu'a mubasharatan nan take bayan ya gama sallah yayi sallama, har sai yayi azkar. Saboda wanda duk ya karanta maganarsa a cikin Zadul Ma'ad haka ya kamata ya fahimta. Sannan kuma hadisai sun zo, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar da yin addu'a bayan sallar farilla ko bayan salloli, kamar hadisin Mu'az ibn Jabal wanda cikin Sunan Abi Dawud, yana cikin Sunan Nasa'i, yana cikin Musnad Imam Ahmad. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake gaya masa: ya Mu'az, inni uhibbuka, la tada' dubura kulli salatin taqula Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Annabi yake cewa Mu'az ibn Jabal: ya Mu'az, ina son ka, kada ka kuskura bayan kowace sallah ka bar faɗar wannan addu'a, wato sai ka faɗi wannan addu'a: Allahumma anta salam, Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Ya Allah, ka taimake ni a bisa ambatanka da godiya gare ka da kuma kyautata ibada gare ka. Wani addu'a ce kuma du'a'ul mas'ala ce, du'a ne na mas'ala. Haka nan hadisin Abu Bakra, Nabi sallallahu alaihi wasallam in ya gama sallah yakan roki Allah subhanahu wataala ya tsare shi: Allahumma inni a'udhu bika min al-kufri wal faqri wa azab al-qabr. Shi ma yana faɗar sa ne dubur salah, kamar da yake cikin Sunan Nasa'i da waninsa. Haka nan ga hadisin da yake cikin Jami'u Tirmidhi, hadisin Abu Umama da ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam: ayi du'a asma, wannan addu'a, wace addu'a ka fi karɓa? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: fil jawf al-akhir min al-layl wa dubur as-salawat al-maktuba. Addu'a a tsakiyar daren ƙarshe, wato dare na ƙarshe, sulusun ƙarshe, sannan kuma da bayan sallolin na farilla, wa dubur as-salawat al-mafruḍa wal maktuba, da kuma bayan salloli na farilla. Duk waɗannan suna daga cikin dalilai da suke nuna cewa ya halatta mutum ya addu'a a daidai wannan lokaci bayan ya gama azkar da ake yi a bayan sallah. Sannan yake tambaya game da hadisin da yake maganar cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga mafi yawan mata a wuta, cewa wai hadisin yana magana ne akan matan da suka rayu a cikin lokacin jahiliya ko kuma matan wannan zamanin. Annabi sallallahu alaihi wasallama maganarsa fili take a hadisin, ba ta da wani wahalar fahimta. Bayan Annabi sallallahu alaihi wasallama yayi hudubar Idi ga maza, sai kuma ya wuce inda mata suke, nan ma ya yi musu huduba, ya gargaɗe su, ya kuma umarce su da yawaita sadaka. Yake cewa saboda ya ga yawancin waɗanda za su shiga wuta mata ne, yawancin waɗanda suke ‘yan wuta mata ne. To shi ne suka ce abin nan ya ce saboda suna butulci, suna butulcewa, suna butulci. Suka ce suna butulcewa Allah ne, a yakfurna billah, qala bal yakfurna al-ashir. Suna butulcewa wato kyakkyawar mu'amala da mazajensu suke musu, kyautatawar da mazajensu suke musu, maimakon su gode musu sai su riƙa butulci, suna rena abin da suke yi na ƙoƙari gare su. Shi ne Annabi ya fassara cewa law ahsanta li ihdahunna dahran thumma ra'at minka shay'an qalat ma ra'aytu minka khairan qattu. Da ɗayan ku zai kyautata wa matarsa tsawon shekara, tsawon lokaci, wata rana sai ya yi mata abin da ba shi take so ba, tana iya buɗar baki ta ce tunda nake da kai ban taɓa ganin alkhairi ba. To Annabi ya fassara cewa wannan shine zai kai da yawa daga cikin mata zuwa wuta, butulcewa mazajensu da butulcewa kyautatawar da mazajensu suke yi, da rashin ganin ƙoƙarin da mazajensu suke yi wajen kyautata musu, wajen ciyar da su da kula da su. To kaga a nan ba matan jahiliya ake magana ba, sai yasa ya ce yakfurna billah, ce bal yakfurna al'ashir.
Saboda magana ce ake akan matan jahiliya ba, ana magana akan mata umuman, ba kuma wai ya takaita akan matan zamaninsa ba. Annabi yana magana akan jinsin mata. Saboda hadisin ba ya da wani rikitarwa da har za a yi buƙaci tawili. Menene hukuncin sayan aikin gwamnati ko kuma private? Wato a ce ba za a baka ba sai ka biya wani kuɗi. Wannan dai yana daga cikin masifu da suka addabi ƙasarmu, suka hana mu ci gaba, suka dabaibaye mu. Ya zanto ƙasashe suna ta ci gaba a duniya, mu namu kullum sai baya suke ci, saboda tsabar cin hanci da shiga komai, tsabar rashin gaskiya da rashin baiwa mai haƙƙi haƙƙinsa, da ƙwacewa mai haƙƙi haƙƙinsa a bama wanda bai cancanta ba. Wannan shi ya ciyar da mu baya. Da yawa an mayar da ofa ta gwamnati wani kayan sayarwa. Za a fitar da wato guraben aiki da za a bayar a ma'aikatu na gwamnati, to amma sai a raba wa na kurkusa da masu faɗa aji, sai a raba musu, su kuma sai su sayar. Maimakon a nemi waɗanda suka cancanta kamar yadda doka ta ce, a faɗi abin da ake buƙata, qualification ɗin da ake so, criteria da ake buƙata, ce ana buƙatar mai karatu iri kaza iri kaza, ya zo a masa interview, a gwada shi a gani cewa ya cancanta, in ya cancanta a bashi. Maimakon wannan sai a sanar, mutane su yi ta zuwa, su yi ta tururuwa, su yi ta interview, ƙarshe sai ka ga an ba ma wasu waɗanda ba su ma je ko ina ba, suna kwance a gidajensu. Ko kuma mutum ya je ya ba da kuɗi ya saya, ko kuma ya cancanta ɗin, maimakon a bashi sai a ce sai ya biya wani kuɗi. Gashi an masa interview ɗin, an ga ya cancanci ya karɓi wannan aiki, amma a ce sai ya ba da wani kuɗi. Ga offer yana gani amma a hana shi. To duk wanda yake ya cancanci a bashi wannan aikin, an gwada shi, an ga cancantarsa, amma aka ce ba za a bashi ba, sai ya ba da kuɗi. To wannan in ya ba da kuɗi aka bashi, ba shine mai laifin ba, shi wani haƙƙinsa ne da ya cancance shi ya karɓa, aka riƙe masa, aka ce sai ya ba da kuɗi. Don haka wanda ya karɓi kuɗin shi ne ya ci wuta, shi kuma an ci wani abu na haƙƙinsa, a ranar gobe kiyama zai bi bahasi. Saboda haka duk wanda aka riƙe haƙƙinsa, aka hana masa haƙƙinsa, aka ce sai an karɓi wani kuɗi a wajensa, wannan ta sa ya ba da kuɗi don ya karɓi haƙƙinsa, wannan ba a cewa shi ya ba da cin hanci. Shi an ƙwace wani abu ne daga hannunsa, an ci wata dukiyarsa ne ba bisa gaskiya ba. Saboda haka yana nan yana bin wannan. Saboda haka duk wanda haƙƙinsa ya je hannun wani, sannan mutumin ya hana shi haƙƙinsa, ya ce sai ya bayar da kuɗi, ya ba da kuɗi don ya karɓi haƙƙinsa, wannan ba a cewa ya yi laifi. Shi wanda ya karɓi kuɗin shi ne mai laifi. Saboda haka ya haɗa laifuka biyu: laifin keta wato dokar Allah subhanahu wata'ala da ya hana zalunci, da kuma laifin ya ci dukiyar wani wanda shi kuma zai bi bahasin dukiyarsa ranar gobe kiyama. Ci gaba da karatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الذين أخرجوا من ديارهم بغير حق إلا أن يقولوا ربنا الله ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد يذكر فيها اسم الله كثيرا ولينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز.
Allah maɗaukacin sarki ya ce, allazina ukhriju min diyarihim bighairi haqqin illa an yaqulu rabbuna Allah. Su ne waɗanda aka fitar da su daga gidajensu ba tare da laifi ba, ba tare da wani haƙƙi ba, illa an yaqulu rabbuna Allah, sai dai sai dan kawai sun ce Ubangijinmu shine Allah. Walaula daf'ullahi an-nasa ba'dahum bi ba'd, ba dan kariyar da Allah yake ba wa mutane ba ta hanyar wasu mutanen, lahuddimat sawami'u, da an rushe ɗakunan bauta, wa biya'un, da coci-coci, wa salawatun, da wuraren bautar Yahudawa, wa masajidu, da masallatai na musulmi, yuzkaru fiha ismullahi kathira, waɗanda ake ambatar Allah, sunan Allah da yawa a cikin su. Wala yansuranna Allahu man yansuruhu, kuma lalle Allah zai taimaki wanda ya taimake shi. Inna Allaha laqawiyyun aziz, lalle Allah mai ƙarfi ne kuma mabuwayi. A jiya mun fara bayanin wannan aya, tana da alaƙa da ayar da ta gabata. Ayar da ta gabata cewa Allah subhanahu wataala ya yi wa muminai izini cewa su tashi su kare kansu daga waɗanda suke kawo musu hare-hare ko suke zalunta su. To daga cikin irin zaluncin da aka yi wa muminai wanda wannan ya ba su damar tsayawa su kare kansu, akwai fitar da su da aka yi daga gidaddajinsu, wato fitar da su da aka yi daga gidaddajinsu saboda tsangwama da matsalamba da cutarwa da aka yi ta nuna musu, wanda ta sa dole suka yi hijira, suka yi hijira zuwa Habasha, hijira ta farko, suka sake yin hijira ta biyu, sannan kuma suka yi hijira zuwa Madina, har da shi ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama shi ma ya yi hijira zuwa Madina. To wannan yana daga cikin sababi, yana daga cikin dalilai da sa Allah subhanahu wataala ya ba su damar cewa su ma yanzu su tashi su kare kansu, su kare dukiyoyinsu. Sababi na biyu shine illa an yaqulu rabbuna Allah. Duk abin da aka yi musu ba dan komai ba a yi musu shine dan sun ce Allah Allah ne ubangijinsu. Dan sun ce Allah kaɗai za su bautawa, ba za su bauta ma wani abun bauta ba Allah ba. Wannan ta sa aka takura musu, takura wadda ta sa har suka fita suka bar garinsu, suka yi hijira zuwa wasu ƙasashe daban. Kamar yadda Allah ce yukhrijuna ar-rasula wa iyyakum an tu'minu billahi rabbikum. Suna fitar da manzo tare da ku dan kawai kun yi imani da Allah Ubangijinku. Wannan kadai ya isa ya zanto dalilin da zai sa a kori mutum daga gidansa, saboda ya yarda cewa Allah subhanahu wataala shi kadai ne ubangijinsa, abin bautarsa. Wannan ne ma ya wajaba kowane mutum ya faɗa. Ita ce maganar da ta zama wajibi akan kowane mutum ya faɗa, cewa ubangijinsa abin bautarsa shine Allah subhanahu wataala. Allah subhanahu wataala ya ba mu labarin cewa wannan shine abin da ya kasance tsakanin musulmi da Ahlul kitabi. Ahlul kitabi ba komai yasa suke jin haushin musulmi ba, illa kawai cewa musulmi sun yi imani da Allah subhanahu wataala cewa shi kaɗai ne abin bauta, ba ya da ɗa, kuma bai halatta a bauta ma wani ba shi ba. Sannan kuma sun yarda da dukkan littafan da aka saukar gabanin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, sun yarda da Alƙur'ani. Haka nan kuma ba su yarda su fita daga biyar Allah subhanahu wataala su aikata abin da yake saban Allah ba. Wannan ta sa Yahudu da Nasara suke jin haushin musulmi, kamar yadda Allah ce qul ya ahlal kitabi hal tanqimuna minna illa an amanna billahi wa ma unzila ilaina wa ma unzila min qablu wa anna aktharakum fasiqun. Kace ya ku ahlal kitabi hal tanqimuna minna, shin kuna jin haushin mu ne kawai sai dan mun yi imani da Allah? Wato ba komai yasa kuke jin haushin mu ba sai dan mun yi imani da Allah, wa ma unzila ilaina, mun yi imani da abin da aka saukar mana shine Alqur'ani, wa ma unzila min qablu, mun yi imani da littattafan da aka saukar gabanin Alqur'ani, wa anna aktharakum fasiqun, kuma saboda ku yawancin ku fasikai ne, wannan ta sa kuke jin haushin mu. Wanda kuma wannan shine wajibi akan kowane ɗan adam ya yarda da abin da Allah subhanahu wataala ya aiko annabawansa da shi, ya yarda da kadaitar Allah, ya yarda da abin da Allah ya aiko annabawansa da shi, sannan ya tsaya sau da kafa wajen biyar Allah subhanahu wataala. Don haka me muka yi na laifi har da za ku riƙa jin haushin mu, har da za ku riƙa tunanin ku cutar da mu akan wannan? Haka nan Ubangiji subhanahu wataala ya ba mu labari Fir'auna da matsafan da ya gayyato domin su yi jayayya da Annabi Musa alaihi salam, su kure shi da batun tsafi.
Tunda suna tuhumar cewa shi ma tsafi ya zo da shi, to ba za su zo da tsafin da ya fi nashi. To bayan matsafa sun ga abin da suka gani na hujja, sun ga ayar Allah subhanahu wata'ala, sun gane gaskiyar Annabi Musa alaihi salam, sai suka yi imani. To wannan yasa Fir'auna ya dinga kurari na cewa sai ya ga bayansu, sai ya yi musu wato yayyanke hannayensu da ƙafafuwansu, sannan kuma sai ya kashe su, ya tsire su akan itacen dabino, wato ya gicciye su akan itacen dabino. Shine ƙarshe suke bashi ansa cewa wa ma tanqimu minna illa an amanna bi ayati rabbina lamma ja'atna rabbana afrigh alaina sabran wa tawaffana muslimin. Ce ba komai yasa kai Fir'auna kake tuhumar mu ba, har kake tunanin kai mana wato irin wannan ukubar, sai dai kawai dan mun yi imani da ayoyin Ubangiji yayin da suka zo mana. Suka yi addu'a cewa ya Ubangiji, ka kwararo mana da haƙuri, sannan kuma ka karɓi rayukanmu muna musulmi. Haka nan Allah subhanahu wataala ya ba mu labarin ashabul ukhdud, mutanen da aka yi rami, wani basarake azzalimi a Najran ya yi rami domin ya sa aka hura wuta domin a jefa duk wani wanda ya yarda da cewa Allah ɗaya ne abin bauta, shi ba abin bauta ba ne. Saboda haka ya sa aka kamo mutanen da suka yi imani da kaɗaitakar Allah, yana jefa su cikin wannan wuta ɗaya bayan ɗaya. Allah ce wa ma naqamu minhum illa an yu'minu billahi al-aziz al-hamid. Ba komai yasa suke musu azaba ba illa dan sun yi imani da cewa Allah subhanahu wataala shi kadai ne mabuwayi kuma shayabo. To haka nan sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba komai yasa Qurayshawa a wancan lokacin suke jin haushin su ba, sai dai sun yi imani da cewa Allah subhanahu wataala shi kadai ne abin bauta, ba wani wanda ya cancanci a bauta wa sai shi. Kamar yadda a ko'ina a koyaushe za ka ga waɗanda suke masu faɗa da Allah, masu faɗa da addinin Allah, ba komai suke jin haushi daga masu addini ba sai dai su riƙe addini. In ka ce me suka yi musu, me suka ɗauka nasu, me suka tsare musu, ba za su iya gaya maka ba. Ba su ce sun ci musu kuɗinsu ba, ko sun tare musu wani haƙƙinsu, ko sun yi wani abu da cutar da su. A'a, kawai abin da zai sa suke jin haushinsu, me yasa za su riƙe addinin Allah, me yasa za su ce su sai sun yi addini, me yasa za su ce sai sun karantar da mutane addini, me yasa za su ce sai sun ja hankali akan a zo a bauta wa Allah, a zo a riƙe addinin Allah. Haka wannan ɗabi'a ce ta dukkan wani wanda yake yaƙi da addinin Allah, to ba zai so ya ga waɗanda suke riƙe addinin Allah suna ci gaba da riƙe addinin ba. Don haka zai ji haushinsu ko da su ba su damu da shi ba, ko da su suna ci gaba da harkokin gabansu, amma shi kawai zuciyarsa tana cike da baƙin ciki da damuwa, yana cika yana batsewa, ganin su baya so yayi. Wannan sunna ce ta Ubangiji subhanahu wataala da ta riga ta gabata cikin waɗanda suka gabata. An yi wannan kafin aiko Annabi sallallahu alaihi wa sallama cikin annabawan da suka wuce. Haka nan an yi haka ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama da shi da sahabbansa. An nuna musu ƙiyayya da gaba da tsangwama, an riƙa jin haushinsu ba gaira ba dalili, sai dan kawai sun ce amanna billahi, ko sun ce rabbuna Allah, sun ce Allah ne ubangijin. Shi yasa lokacin da Qurayshawa aka samu waɗanda suka je suke ƙoƙarin cutar da Annabi kamar Abu Jahl, sai da Abubakar yakan zo ya ƙwace shi a hannunsa yana cewa ataqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah, in za ku kashe mutum kawai dan ya ce Allah ne Ubangiji na? Shi bai ɗaukar muku ba, bai ci amanar ku ba, ce masa kuke mai amana, bai muku ƙarya ba, bai yi wani abu da zai cuce ku ba. Kawai ya fito ne yana gaya muku cewa Allah kaɗai shine abin bauta, kada a bauta ma wani ba shi ba. Saboda haka wannan magana ce ta fatar ba, ko ku yadda ko ku yadda, wannan kuma ya rage naku, amma ku cutar da shi akan wannan abu ne da bai dace ba. Shine Allah yake cewa wannan shine kawai abin da suka yi, har ta ja aka ringa tsangwamar su, aka ringa dukan wasu, aka ringa shanya su a rana, aka ringa ɗaure wasu, har ma wasu suka rasa rayukansu, irin su Yasir mahaifin Ammar da mahaifiyarsa Sumayya. Aka kashe su saboda kawai sun ce Allahu Ahad, Allah ɗaya ne. So daga baya kuma Allah subhanahu wataala ya ba su damar cewa to yanzu tunda kun samu tamkini, kun samu kafuwa a bayan ƙasa, Daular hukuma ta tsaya, an samu daula a Madina, to kada ku yadda wani ya lakuce muku hanci. Ku tashi ku kare kanku, ku tashi ku ba wa ‘'ya'yanku da dukiyoyinku kariya daga dukkan wani farmaki da za a iya kawo muku. Waɗanda suka cuce ku, suka riƙe muku haƙoƙinku, ku tashi ku nemi haƙƙinku. Wanda shine dalilin da yasa aka fara yaƙin farko, wato yaƙin Badar, wanda Allah subhanahu wata'ala ya sanya shi ya zama yawmal furqan, yawmal taqal jama'an, ya zama shine yaƙin da ya raba gaddama tsakanin Qurayshawa da Annabi sallallahu alaihi wasallama. Suka fahimci cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yanzu ya tsaya da kafafunsa, ba wanda ya isa ya taba shi ko ya taba sahabbansa ya kwana lafiya. Sahabbai suka fita domin su je su tare ayarin Abu Sufyan wanda yake ɗauke da kayan fatauci na mutanen Makka. Dukiyarsu tana can, mutanen Makka sun yi rubda ciki a kanta. Saboda haka yanzu ga dukiyar mutanen Makka za ta wuce ƙarƙashin ayarin ko ƙarƙashin shugabancin ayarin Abu Sufyan. Saboda haka suka fita domin su karɓi wannan dukiya ta zanto makwafin abin da aka ƙwace musu a Makka. Ba su fita ma dan da niyyar yaƙi ba. Daga baya Allah subhanahu wata'ala ya ƙaddara yaƙi ya kasance a tsakaninsu da Qurayshawa, wanda aka yi karan batta a Badar, kuma ya zama shine abin da tarihi ba zai manta ba, shine ranar Badar, ranar da aka yi wato zube ban ƙwaryata tsakanin musulmi da kafirai. To shine Allah yake, shine anan Allah subhanahu wataala yake faɗar dalilin da yasa aka ba su dama su yaƙi. An fitar da su daga gidajensu, an tsangwame su saboda addininsu, to su tashi su kare kansu. Ibn Abi Hatim a cikin tafsirinsa ya fitar da ruwaya daga Uthman ibn Affan radiyallahu ta'ala anhu. Uthman yake cewa fina nazalat hadhihi al-aya alladhina ukhriju min diyarihim bighairi haqq. Sayyidina Uthman yace akan mu ne wannan aya ta sauka, wato wannan aya ta fara sauka ne akan mu sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam as-sabiquna al-awwaluna, da su ne sahabban Annabi na farko da suka fara imani da shi, suka yi hijira. Dan Sayyidina Usman yana daga cikin wanda suka yi hijira zuwa Habasha, hijirar farko. Saboda ka yace akan mu wannan aya ta sauka, mu ne aka fara kura daga ƙasar mu, aka fara raba mu da gidaddajin mu. Yace ukhrijna min diyarina bighairi haqq, an fitar da mu ƙarfi da yaji daga gidaddajin mu ba tare da mun yi laifi ba. Yace thumma mukkinna fil ardi fa aqamna as-salata wa atayna az-zakata wa amarna bil ma'ruf wa nahayna 'anil munkar fa hiya li wa li ashabi. Yace to sai daga baya Allah subhanahu wata'ala ya ba mu kafuwa a bayan ƙasa, wato ya ba mu tsayuwa da ƙafafuwanmu, ya zanto mun samu cikakkiyar damar mu bautawa Allah, mu zartar da shari'arsa. Sannan muka tsayar da sallah, muka ba da zakka, muka yi umarni da kyakkyawan abu, muka hana mummuna. Yace fahiya li wa li ashabi, wannan aya ta mu ce, kuma aya ta mu ce ni da mutane na, wato abokaina, su ne sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam na farko, waɗanda su suka fara, wato wannan aya ta fara gaskatuwa a kansu. Saboda haka Sayyidina Usman wanda Allah yana faɗar wannan ne ga waɗanda suka zo suna nuna shi da ɗan yatsa cewa shi azzalimi ne, shi macuci ne, don haka suna son sai an tsige shi an hukunta shi. Lokacin da 'yan tawaye suka dira Madina, suka zagaye gidan Sayyidina Usman yana khalifa, Allah a lokacin ne yake gaya musu wannan. Idan suka yi hujja da irin waɗannan ayoyi cewa an ba su dama su tashi su yaƙe shi, ya ce to ku kuke wannan magana, mu ne farkon wanda ayar nan ta gaskata a kanmu, da mu aka fara fitarwa daga gidajenmu muka yi hijira zuwa Habasha. Sannan daga baya Allah subhanahu wataala ya ba mu tamkini, ya ba mu kafuwa, muka samu cikakkiyar dama da zamu bauta wa Allah, mu tsayar da sallah, mu ba da zakka, kuma mu yi umarni da kyakkyawan abu, mu yi hani da mummuna. Sannan Allah ya ce walaula daf'ullahi an-nasa ba'dahum bi ba'd, ba dan kariyar Allah da yake ba wa mutane ta hanyar wasu mutanen ba. Wato Ubangiji subhanahu wata'ala yana bayanin cewa yana ba wa mu'minai kariya. Can baya Allah subhanahu wata'ala ya ce inna Allah yudafi'u 'anil ladina amanu, Allah yana kare waɗanda suka yi imani. To Ubangiji yana kare mu'minai ta hanyoyi daban-daban, ta hanyoyi daban-daban. Daga ciki akwai hanyar Ubangiji subhanahu wata'ala ya samar da waɗanda za su tsaya Tsayin daka, su yi fafutuka, su yi gwagwarmaya, wanda a dalilin gwagwarmayar su da fafutukarsu sauran mutane za su zauna lafiya, sauran mutane za su samu kariya. Ba kowa ne yake iya tashi kare kansa ba, ba kowa ne yake iya tashi ya yi yaƙi ba, ba kowa ne yake iya fuskantar zalunci da kansa ba, amma akan iya a samu wani lokaci da Allah zai tayar da waɗanda za su tashi su tunkari zalunci da azzalumai, su tsaya tsayin daka su ga cewa sun kare kansu, sun kare kuma ƴan uwansu. To Ubangiji subhanahu wata'ala duk shi yayi wannan. Kuma Ubangiji a nan yana nuna maka wato muhimmancin bawa mu'minai damar su tashi su kare addinin su, kare addinin mu'minai, kare mu'minai su kare kansu daga waɗanda suke azzalumai. Ba wai kariya ce da ta shafi da za ta tsaya a kansu su kaɗai ba, kariya ce da za ta shafi dukkan wani mai addini. Duk wani mai addini zai samu sararawa daga wannan wato mummunan shiri na mushrikai waɗanda suke ƙoƙarin su ga sun bice dukkan wani addini da yake da alaƙa da annabawan Allah. Saboda kariyar da mu'minai suka tashi suka bayar ga addinin Allah ba su kaɗai za ta amfana ba, za ta amfana sauran masu addinai ma duka. Kuma haka za mu gani a tarihin musulunci, yayin da musulmi suka zanto sun karɓi ragamar jagoranci a duniya, kowa ya zauna lafiya. Waɗanda suke mabiya wasu addinai kamar Yahudawa, kamar Nasara, a ƙasashen da musulmi suka mallaka, suka yi mulki, sun yaba, sun ji daɗi. Bayan kafin zuwan musulmai, shugabanni mahukuntan da suke waɗannan ƙasashe banda gallazawa mutane ba abin da suke yi wajen karɓar haraji, wajen ƙwace musu gonakinsu, wajen sa su wasu aikace-aikace na ba gaira ba dalili. To amma da musulmi suka zo suka ƙwace mulkin a hannun, sai suka shimfiɗa adalci, aka ba wa kowa damar ya tafi ya je ya bauta wa Allah akan addinin da ya zaɓa. Kawai dai sharaɗi kai ya ce zai yi fito na fito da addinin Allah, ya bari a yi wa ‘yan uwansa wa'azi, a gaya musu addinin Allah, in sun yarda su yi imani, in ba su yarda ba wannan zaɓin kansu ne, ba za a tilasta musu ba. Saboda haka aka ba wa kowane mai addini dama ya yi addininsa. Shi yasa musulmi da suka yi mulki a ƙasashen da ba na musulmi ba, waɗannan da ba musulmi ba sun fito sun yaba, sun yaba. Tarihi ya rubuta wannan cewa sun yaba saboda sun samu kariya, sun samu zaman lafiya, sun bauta wa Allah a ƙarƙashin wato a mulki na musulunci, a ƙarƙashin shari'a ta musulunci. To shine a nan Ubangiji subhanahu wata'ala yake cewa ba dan yadda Allah subhanahu wata'ala ya sa musulmi suka tunkari mushrikai ba ta hanyar tsayawa su yaƙe su, ba dan shar'anta jihadi da Allah subhanahu wata'ala yawan mu'minai ba, wanda ta haka musulmi suka samu kariya, ta haka aka kawar da aka dakatar da sharrinsu daga wasu mutanen daban, ko da kuwa waɗanda ba musulmi ba ne. To babu shakka wannan wata ni'ima ce babba da Ubangiji subhanahu wata'ala yake tunawa mu'minai, yake tunawa mutane. Yace walaula daf'ullahi an-nasa ba'dahum bi ba'd, ba dan kariyar da Allah yake bawa wasu mutane ta hanyar wasu ba, lahuddimat sawami'u, da an rushe wuraren bauta, ɗakunan bauta. As-sawma'a jam'in ta shine sawami, su ne wuraren da masu bautar nasara, masu bautar kiristoci suke yi a da. Za su fita bayan gari can cikin jeji su yi bukkoki, a cikin bukkokin suke zama suna bautar Allah. Sune waɗanda ake kira ar-ruhban, shi ne rahbaniyanci, wanda suka ƙirƙiro wa kansu, ba wai addinin ne ya zo musu da wannan ba, su suka ƙirƙiro wa kansu cewa su fita daga cikin jama'a, kar su cakuɗi da jama'a, kar su zauna cikin jama'a suna cin abinci mai daɗi, suna shan ruwa mai kyau, suna samun wato nutsuwa da ebakewa da mutane. A'a, gara su fita can cikin jeji, je su yi bukka a can, su riƙa cin ganyayyaki da 'ya'yan itatuwa, suna rayuwa tare da dabbobin daji, suna azabtar da kansu. To wannan gurin da suke riƙa su yi bukka suna bautar Allah a bisa fahimtar su a cikin wannan gurin su ne shi ne ake kira sauma'a. Saboda haka kowane rahibi yakan yi tashi sauma'a.
Saka ba gurin ibada ba ne wanda yake tattara mutane da yawa, kowa shi kadai zai je ya tashi ya bukka ya zauna a ciki yana ibadarsa a ciki. To shine ake kiransa sawame. Sawame su ne ma'abidur ruhban. Sannan wa biya'un, biya'un su ne coci coci. Coci, biya jam'u ne na bai'a. Bai'a wasu daga cikin malamai sun ce su ne kana'isul yahud, su ne wuraren bautar Yahudawa. Amma wasu daga cikin malaman tafsiri suka ce a'a, su ne kana'isul nasara, wuraren bautar wato nasara. Saboda shi bambancin sauma'a da bai'a, ita sauma'a kamar yadda muka ce wuri ne da mutum yake yi wa kansa a cikin jeji, wato ‘yan bukka ce da mutum yake kafa wa kansa shi kaɗai don ya yi bauta a cikinta. Amma su kuma biya ko bai'a guri ne suke taruwa su yi bauta a ciki, kuma ba wai a jeji ake yin sa ba, a inda jama'a suke. Saboda haka Ubangiji subhanahu wataala ya ambaci duka wuraren guda biyu. Ya ambaci wurin da suke warewa ɗaiɗaikunsu su yi bauta su fita daga jama'a, shine sawami, wuraren bauta, da kuma biya su ne coci-coci. Wa salawatun, salawatun su ne kana'isul yahud, su ne wuraren bautar Yahudawa, su ne ake kira salawat. A wasu daga cikin malaman tafsiri suka ce salawat su ne wuraren bautar nasara. To zai zanto wanda suka fassara biya'un da cewa su ne wuraren bautar Yahudawa, salawatun sai suka fassara shi wuraren bautar nasara. Amma wanda suka fassara biya'un da cewa su ne wuraren bautar nasara coci-coci, salawatun kuma sai suka kira shi wuraren bautar Yahudawa. Sannan wa masajid, masajid jam'u masjid, jam'u masjid. Masjid shine wurin ibada na musulmi, masallaci su ne ɗakunan Allah inda musulmi suke haɗuwa suna bautar Allah. Akwai ruwayar da Ibn Abi Hatim ya fitar a cikin tafsirinsa daga Abdullahi dan Abbas cewa ya fassara waɗannan a wurare da Allah ya ambata, wuraren bauta da Allah ya ambata a cikin wannan aya, inda aka ruwaito ya ce as-sawami'u takunu fiha ar-ruhban. As-sawami'u wato bukkokin ibada wanda ar-ruhban masu bautar nasara suke bautar Allah a ciki. Wal bi'a masajidul yahud, ya fassara bi'a da cewa kuma wuraren ibadar Yahudawa. Wa salawatun kuma ya fassara shi da kana'isun nasara, wuraren bautar nasara. Wal masajidu masajidul muslimin. Allah ce la huddimat sawami'u wa bi'un wa salawat, da an rurrushe sawami'u, da an rurrushe wuraren bauta, wato wuraren bauta na nasara, na kiristoci, wa biya'un da coci-coci. Za mu ga a nan Ubangiji subhanahu wata'ala ya kawo kalmar huddimat bitashdid, an yi tashdidin fi'ilin huddima. Wace hadama, ana cewa hadama ya rushe, ana cewa haddama ya rushe, akan kawo shi da takhfif, akan kawo shi da tashdid, amma nan an kawo shi da shadda, huddimat. Ko dai ya zanto an yi ma wannan fi'ili shadda ne dan a nuna wuraren da za su rushe din da yawa, wuraren da za su rushe din da yawa. Wannan tashdid na fi'ili ya zama yana nuna tikrar ne, wato yana nuna kasra ne, yana nuna cewa wurare ne da yawa da za a rushe, wato ba dan kariyar da Allah yake bawa mutane ta hanyar wasu ba, to da wuraren bauta da yawa an rushe su, sawa'un wuraren bauta ne na nasara, wato na coci-coci ne, ko kuma wuraren bautar Yahudawa, ko kuma wuraren bautar musulmi. Da an rushe wurare masu yawa, saboda mushrikai da majusawa babu abin da suka tsana irin waɗannan wurare da ake cewa ana bautar Allah a cikinsu. Wasu kuma suka ce tashdid ɗin a nan an kawo shi ne don ya nuna isa matuƙa wajen rushewar, wato kamar ka ce da sun rurrushe za su taso da cike da fushi, saboda haka rushewa za su yi ta ƙarshe, irin su yi gaba ɗaya su yi lebur da gurin yadda ba zai ƙara amfana da shi ba, su gama sun tumɓuke gurin ibadar, sun share gurin yadda zai zama fili fetal gaba ɗaya, ba abin da za a sake amfana da shi. Ubangiji subhanahu wata'ala a nan yana gaya mana cewa Ba dan musulunci da ya yi umarni da cewa musulmi su tashi su kare addinin Allah ba, to da mushrikai ba za su taƙaita akan yaƙar addinin musulunci kaɗai ba. Mushrikai da majusawa masu bautar gumaka ba za su taƙaita akan yaƙar addinin musulunci kaɗai ba, za su yaƙi kowane addini. Kuma wannan ita ce ɗabi'ar wanda yake faɗa da dukkan addinai samawiyai. Yanzu ka duba ƙasar Indiya, abin da yake faruwa. Masu bin addinin Hindu, ka duba waɗanda duk suke a ƙasar ba addinin Hindu suke ba, suna cikin wani mawuyacin hali. Musulmai su ne suka fi, su ne minority da suka fi yawa, su ne the largest minority da ake da su a duniya ma. Saboda musulmin Indiya sun fi adadin 'yan Najeriya gaba ɗaya, sun fi miliyan 200. Kaga su wannan shine largest minority. To in kaga yadda ake gallaza musu a yanzu, saboda India population ɗinsu ya kai wajen 1 billion. Saboda haka kaga miliyan 800, miliyan 200 ai su ne kaɗan. To akwai masu bin addinin Kirista, su ma haka ake ta rushe musu coci-coci. Abin da yasa na musulmi aka fi ji saboda su suka fi yawa, kuma su suke da tsohon tarihi a ƙasar, saboda sun yi wajen shekara 300 suna mulkin ƙasar. Indiya ba ma wai wannan Indiya ta yanzu ba, tsohuwar Indiya ta da ta haɗa da Pakistan, ta haɗa da irin su Bangladesh, irin su Nepal, duk a da can Indiya ne, duk da can ana kiransa abin nan Indiya ne. To musulmi sun yi mulki a wannan ƙasar shekaru masu yawa kafin mulkin ya fita a hannunsu ya koma hannun waɗannan mabiya addinin Hindu, wanda su kuma su suka fi yawa a ƙasar. To amma in ka koma ka binciki labarin abin da yake faruwa, za ka samu cewa ba wai kawai iya musulmi suke gallazawa ba. Musulmi nasun ya fi bayyana ne saboda me? Saboda yawansu, kuma saboda tsohon tarihi da suke da shi da manyan masallatai da ake da su masu shekaru ɗaruruwa. To shi yasa idan abu ya faru nan da nan yake karaɗe duniya, saɓanin waɗanda suke kiristoci a ƙasar ba su da yawa. Amma waɗannan Hindus ɗin ba su ƙyale duk wani wanda yake mai addini, har kai har da ma masu addinin Sikh, wanda suke bin addinin Sikh, su ma ba ƙyale su ba. Saboda haka waɗannan da ba addini suke samawi ba, in suka samu dama to fa ba za su raga ma dukkan wani addini ba. Yadda Allah ɗin da ya faɗa da huddimas sawami wa bi'un wa salawat wa masajid yuzkaru fiha ismullahi kathira, haka zai faru a ko ina ne. To kaga lokacin da musulmi suke riƙe da ƙasar, duk waɗannan addinai suna zaune lafiya, ba wani wanda aka ɗaga kan sakali aka yaƙe shi saboda addininsa, ba wanda aka tsangwame shi aka hana shi addininsa. Da a ce musulmi da suka yi shekara sama da 300 suna mulkin ƙasar, a ce sun tashi tsaye ne akan masu sauran addinai, da sun ƙarar da ko sun sa sun yi gudun hijira. Amma haka suka rayu a ƙarƙashin su, har ma da yawa suka ji daɗin mulkin su. Mulkin mallaka su suka zo suka yaƙi daular musulmi a ƙasar, suka ƙwace suka danƙa ma waɗannan waɗanda aka samu irin wannan. Duk da cewa su ma a shekarun baya can waɗanda suke riƙe da mulkin da su ba zanto masu tsatsauran ra'ayi ba, sai yanzu da mulkin ya koma hannun wata jam'iyya mai tsatsauran ra'ayin addini, addinin Hindu, su ne suke bin musulmi da kisa da rusa musu masallatai da rusa musu gidaddajinsu. To wannan shine abin da Allah subhanahu wataala yake faɗa a nan. Wato Allah subhanahu wataala ya umarci musulmi su tashi su kare addinin su, saboda kare addinin su ba zai taƙaita a kansu su kaɗai ba, zai shafi dukkan waɗanda suke masu wasu addinai da suke tare da su. A nan za mu ga Ubangiji subhanahu wataala ya zana waɗannan guraren bauta kamar yadda muka gani. Aka fara da as-sawami, sannan aka faɗi biya'un, sannan aka faɗi salawat, wato aka faɗi wuraren bautar Nasara, sannan aka faɗi wuraren bautar Yahudu. Inda a ce za a duba mafi daɗewa ne, wuraren bautar Yahudawa shi ya fi daɗewa kan da Nasara. Da Nasara su suka zo daga baya. Wato Yahuda su suka riga Kiristoci, sannan musulmi su kuma suka zo su ne daga baya. To amma sai Allah ya fara faɗar na Kiristoci saboda me? Saboda su suka fi yawa a wancan lokaci.
A ƙasashen da Larabawa suke yawo a cikinsa. Guraren bautar Nasara su suka fi yawa a hanyoyin da suke bi, jejin da suke yawo a cikinsa, sukan gano wato wutarsu da suke kunnawa, wanda matafiyi a cikin dare yana so ya ga ya hango wuta domin alama ce ta cewa akwai wasu mutane a nan. Saboda haka sukan je ma su zauna a wajensu, wani lokaci ma su kwana a inda suke. Saboda haka Larabawa sun saba wucewa ta wajen sawami, wato ɗakunan bauta na Nasara. Sun saba yawo suna ganin su sosai, shi yasa sai aka fara faɗa musu wannan ɗin, aka ce lahuddimas sawami, dan su suka fara sani, su suka saba da su, suke da yawa. To munasaba sai ta sa kuma sai aka faɗi sauran, tunda an faɗi na Nasara, to ya dace kuma a faɗi na Yahudu. To shine aka faɗi wasu salawatun, sannan kuma sai aka kawo na abin nan, sai aka kawo na musulmi. To wanda yana daga cikin abin da wasu daga cikin malamai suka faɗa na abin nan, aka fara rattaba su da ko aka faɗi waɗanda suka fi daɗewa da farko, sawami'un da baiwa da salawat, waɗanda su suka fi daɗewa, sannan masajid su kuma daga baya suka zo. Ta fuskar tartibi na zamani aka fara faɗar waɗanda suka fara gabata, sannan aka kawo waɗanda suka zo daga baya. Ibnu Atiyya a cikin tafsirinsa Al-Muharrar al-Wajiz yana cewa faɗar Allah walaula daf'ullahi, ya ce taqwiyatul lil amri bil qital. Anan a baya can za mu ga Ubangiji subhanahu wataala yayi umarni da cewa musulmi su tashi su kare kansu, su yaƙi don bawa kansu kariya daga waɗanda suka zalunce su. To dan Ubangiji subhanahu wataala ya ƙara ƙarfafa wannan umarni da yayi, ya ambaci maslahar da ta sa ya ce yayi, shine aka faɗi wannan walaula daf'ullahi nasa, cewa zikrul hujjati bil maslahati fihi, aka faɗi hujja ta cewa su tashi su kare kansu saboda me? Saboda maslahar da take ciki. Wa zakara annahu mutaqaddimun fil umam. Allah subhanahu wata'ala ya ambaci cewa wannan yaƙin kare kai da kare addinin Allah wani abu ne da aka daɗe da samun shi a cikin al'ummu. Wa bihi salahatu shara'i, da wannan ne shari'u suka inganta. Wajtama'atil muta'abbida, sannan guraren ibada suka samu haɗuwa. Faka'annahu qala, kamar Allah cewa ya uzina fil qitali falyuqatilul mu'minun, an yi izini a yaƙi, mu'minai su tashi su yaƙi. Walaula alqital wal jihad la tughliba ala alhaqq fi kulli umma. Wala na gaya musu cewa ba dan wannan yaƙin ba, to da a cikin kowace al'umma an yi nasara akan masu addini. Hakanan Abu Abdullahi al-Qurtubi a tafsirinsa al-Jami' li Ahkam al-Qur'an shi ma haka yake cewa, ya ce ai laula ma shara'ahu Allah ta'ala lil anbiya'i wal mu'minina min qital al a'da'i lastawla ahli ash-shirki. Ba dan abin da Allah subhanahu wataala ya shar'anta wa annabawa da mu'minai na su tashi su yaƙi magabtansu ba, to da masu shirka sun yi rinjaye. Wa attalu ma banatu arbabud diyanat min mawadi'il ibadat, da dukkan masu abin da masu addini suka gina na guraren bauta da sun lalata su. Walakinahu dafa'a bi an aujaba alqital li yatafarraga ahlu ad-din lil ibada. Sai dai a nan Ubangiji subhanahu wataala ya kawo yayi kariya ta inda ya wajabta yin yaƙi domin masu ibada su samu lokaci, su samu damar yin ibadarsu. As-Sa'di a cikin tafsirinsa Taysir Karim Ar-Rahman yake cewa falaula mudafa'atillahi an-nas ba'dahum bi ba'd bi asbabin muta'addida, ba dan kariyar da Allah yake wa mutane ta hanyar wasu mutane ba, ta hanyoyi daban-daban, hanyoyi na kaddara ko hanyoyi na shari'a. Hanyoyi na kaddara shine Ubangiji subhanahu wataala ya kawo wani abu wanda zai zama musiba ce da za ta auka wa su abokan gabar Allah ya yi maganin su, kamar yadda ya faru a cikin annabawan, a tarihin annabawan da suka gabata kafin a farlanta, kafin zuwan Annabi Musa alaihi salam, wanda muka yi bayanin cewa daga kansa ne aka fara samun annabawa sun yi yaƙi da kan Annabi Musa alaihi salam. Gabaninsa Allah subhanahu wataala yana kawo wasu asbab wanda suke kadariya ne, wasu abubuwa na kaddara da Ubangiji zai kawo waɗanda za su taimaka wa annabawa su fitar da su daga hannun azzalumai. Yake cewa wa a'zamuha wa ajalluha wa azkaha al-jihad fi sabilillah, mafi girma, mafi ɗaukaka, mafi tsarki daga cikin hanyoyin da Allah subhanahu wataala ya shar'anta wa mu'mini shine jihadi fi sabilillah.
Ba dan wannan ba, lastawlal kuffaru zalimun, da kafirai azzalimai sun yi galaba, wa mahaqu adyanar rusul, da sun wato murtsike duka addinun manzannin Allah, faqatalul mu'minina bihim, da sun wato kashe duk wasu mu'minai da suka yi imani da manzannin Allah, wa hadamu ma'abidahum, da sun yi rushe guraren bautarsu. Walakin altafullahi azima, sai dai hanyoyi wato tausayin Ubangiji ga bayansa suna da yawa, wa ayadihi jasima, ni'imominsa ga bayansa suna da girma. Da irin wannan ne, in ji malam ya ce, da irin wannan hanya ne, wato da irin wannan da makamancin wannan shar'anta jihadi, kuma wa annahu min ad-daruriyat, ya shine tsaye da adalci, wa husulur rahma, a samu tausayi a cikin zamantakewa, wasti'badul khalqi li khaliqihim, sannan a bar mutane su bauta wa mahaliccinsu, wasu su daina sa wasu suna bauta musu, a daina tirsasawa ana bauta ma wasu mutane ba Allah ba, a bar mutane su bauta wa Allah subhanahu wata'ala, wa ada'il huquq kulliha, kowane mutum a bashi haƙƙinsa, a bar mashi da haƙƙinsa, wa nasrul mazlum, waɗanda kuma ake zalunta a taimaka musu a ƙwace su daga hannun azzalimai, wa qam'iz zalimin, kuma a ainihin murƙushe azzalimai, wa nashr as-salah wal islah al-mutlaq bi kulli wajhin wa i'tibar, a yada gyara, cikakken gyara da kuma wato nagarta cikakkiya ta kowace fuska. To wannan yana daga cikin manya-manyan abubuwan da musulunci ya zo da shi, kuma abin da ya sa ya farlanta jihadi. Saboda haka jihadi ba an farlanta shi ba ne dan kawai a murƙushe wasu, dan kawai a ƙwaci ƙasa, dan kawai ya zanto an mayar da wasu sun zama bayan wasu, ko kuma a'a a mai da wasu su zama masu bauta ma wasu. A'a, an shar'anta shi ne domin ƙwato wanda aka zalunta haƙƙinsa da kuma tabbatar da adalci da rahama a bayan ƙasa. Ana cewa lokaci yayi, za mu dakata a nan. Abinda muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure kuma Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.